Yadda muke gani, jama'a ne suka yi cincirindo a bakin ƙofar shiga gidan Sarkin Musulmi, inda suke gabatar da kabbarori, suke gabatar da wasu ɗumumuwa na nuna rashin amincewarsu da goyon bayansu akan maganar da Majalisar Mai Alfarma Sarkin Musulmi ta fitar na cewa su waɗanda suka yi wannan aikin na zartar da hukunci ga wadda ta yi ɓatanci ga Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inda suke ganin cewa kama to yunƙurin kama su waɗannan mutanen da kuma ƙoƙarin hukunta su kamar bai dace ba, wanda yake wannan yasa su matasan nan suka tunzura suka zo domin ganin cewa sun nuna ɓacin ransu da kuma nuna rashin goyon bayan su ga wannan a sanarwar da Majalisar Mai Alfarma Sarkin Musulmi ta gabatar. Kamar yadda muke gani, matasan ta wannan hanyar sun ja layi, suna kabbarori, suna so su iso a wannan harabar ta a Majalisar Mai Alfarma Sarkin Musulmi, amma jami'an tsaro sun ja musu layi, duk da yake ana harba bindigogi harsasai a sama, sa'annan kuma ana harba barkonun tsohuwa, amma kuma duk da haka matasan ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sai ƙara yunƙuri suke yi na ganin cewa sun shigo wannan gurin, inda wasu daga cikin ma har suke mai da harsashin da aka tura musu. An harba musu harsashe ne, amma kuma suka yi ƙoƙarin dawowa da shi a cikin waɗannan jami'an tsaron da suka yi wannan barkonon. Ke gani shi ne gashi nan ta kowane ɓangare harsasai tashi suke yi da kuma wannan barkonon tsohuwar, amma duk da haka bai sa su waɗannan matasan suka daina abin da suke yi ba. Kamar yadda muke gani, jami'an tsaro suna ƙoƙarin yunƙurin kora su waɗannan mutanen domin ganin cewa ba su shigo wannan gurin ba, amma duk da haka sai ƙara tahowa suke yi. To, kamar yadda jama'a suke bayyanar da ra'ayoyinsu na cewa waɗannan tashe-tashen hankulan bai kamata a ce matasa suna tashe su ba daidai wannan lokacin da rikita-rikita take ƙara tsamari, inda a wani ɓangare ma za ka ga cewa su matasan wannan garin suna tadda a ƙone-ƙone, inda suke tara tayoyi da sauran wasu abubuwa masu kama da wannan domin gudanar da tasa gobara ko kuma wuta a ko'ina, domin ganin cewa sun ƙara zafafar da abin.
Barka da zuwa Ɗan Love YouTube Channel, tasha mai farin jini. Ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo.